أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم وخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
To Allah ce wa min haythu karajata ya annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Daga duk inda ka fito ko ta inda ka fito, fa walli wajhaka shataral masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka tsagin masallaci tsararre shine harami. In an ce alharam ana wanda Allah ya tsare shi, na farko duk wani abin ki ba zai samu wannan ɗakin na Allah ba. Kuma sannan kamar inda na faɗa, duk wani abu da za a yi na doka ba za a yi jikin ɗakin Allah ba. Bulala an mutum ya haddi, ya yi aikin haddi ba za a yi masa a nan ba, aikin rajin ba za a yi a nan ba, kisa ba za a yi a nan, komai ba za a yi a nan ba. Shi yasa an ka je aikin haji ka ɗaura harami kwarkwata an ka kashe a nan sai ka ba da akuya nan areas, in dai wannan farin abin ka shige shi ba, kawai sai kwarkwata ka ciro ta kyas ka kashe akuya ka kashe ka ba da akuya. Shi yasa to shi yasa Allah ya kira su harami. Duk abin ki ka shigo nan gun haddi kuma ka ai a nan, ko kuɗin cizo ba za ka kashe a nan ba. Abu biyu aka ce in sun zo gun ka yi ƙoƙari ka kau da su, maciji kunama. In ka gansu dan kan sarbi wani ka sa kafa ka hankaɗe su, kana da silifa kunama ce ka take ta, in ta su maka ɗauke ta kanka kashe ta, sai in ta ƙi kuwa ta ƙi su ma ka zan kwaita da bala'i. Eh to shi ne kawai Allah ya sa mu dace.
آمين.
Na'am. To shi ne Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu lal haqqun, lalle wannan gaskiya ne min rabbika, daga Ubangijinka. Haka ne? Ko na shiga wani karatu? Na'am. Wa haythu ma kuntum, yawa duk inda ko kasance musulmi na duniya, fa wallu wujuhakum shabara, kuma inda za ku kallata sai tun gabas, sai tun masallacin harami. Can an ce da annabi in ya fito Ka'aba ce gashi gata, ita Ka'aba duk jikinta da ƙibla ne. In ka zo daga nan za ka kalli nan kai sallah, na nan i kalli nan, na nan i kalli nan, na nan i kalli nan, kaga an sa ta tsakiya. Tunda ko yanzu ka je yaji dama haka za a gani, ita ake kallo kawai. To sai Allah ya ce ku ko mu'minai ba ya za a yi yanda ba ku maka, duk inda kuka fito a duniya ku kalli setin masallacin harami. An gane, in baka sani ba kalli inda rana ta huɗu nan ne gabas, inda ta faɗi nan ne yamma. An gane ayi. Allah ya samu dace. To shine Allah subhanahu wataala wa sai tattare alƙiblar gu ɗaya, ice li Allah ya kuna linnasu alaikum hujjatan, ba dan komai ba dan kan wata hujja ga mutane ta kasance a kanku, a ce au musulmin ma da suke a rarrabe ko sallah su je kaga gani, wani ya kalli kudu, wani ya kalli arewa.
آمين.
Allah ce to mu haɗe ta buɗe alƙiblas. Duk inda ka zo ka tadda musulmi, in dai musulmi yake sallah, bai shi alƙibla ko ɗaya ce da shi, Allah bai rarraba ta ba. Kuma kai ma ba za, wannan shine ƙarfin musulunci ma da musulmi. An gane. Allah ya sa mu dace. Shi yasa shi musulunci wani abu ne mai daɗi, kuma wani abu ne wanda yake haɗa kan musulmai gabaki ɗaya. Shi yasa da Allah ya fitar da shika-shikai guda biyar ɗin nan, sai ce duk tare za ku yi. Duk inda ka je ka tara ana sallah alƙiblar musulmi ce, kai ma musu shiga. An gane. Kuma musulmi kan itar da musulmi ina sallah ya kyamace shi. Shi Allah baka san yaya wacce ibada ma zai karɓa baka sani ba. Kai dai ka yi dokokin da aka baka gwargwadon iko ka yi, Allah kuma shi san wacce zai karɓa. Kowa tunanin da yake Allah karɓi tamu. To wanda kake so a karɓi taka ka kyamace ta wancan, ka sani ka kyamace ta tasa ce ta kai da kake ganin ka tsarkakan taka bace ba.
An gane ai. Allah ya samu dace. To yasa Alƙur'ani a nan sai haɗe kan musulmi na duniya, ya ce alƙiblar mu ɗaya ce, Allah mu ɗaya ne, Alƙur'anin mu ɗaya ne, azumin mu ɗaya ne, Ramadan ake yi, Annabi Muhammadu ɗaya ne tak. Kaga shikenan magana ta ƙare. Me yasa ba a son kai da wannan ba kwa shiri, kai da wancan ba kwa shiri, kai ba kyau, haramun ne. Addinin musulunci ya hana, Allah ya hana, Ƙur'ani ya hana. Yanzu ba wannan wata muke ciki ba, ai na faɗa wallahi duk wanda baya shiri da wani ko akan wata gaba ta daban ba ta addini ba, ma'ana ba Allah ya kauce ba ka rabu da shi, kawai wata rayuwa ce ta haɗa ku ko ta haɗa da can iyaye kuka ɓalle lokaci ba za ku yi shiri ba, to a wannan watan da Allah yake bajet wallahi ba za a sa da kai ba, haka annabi ce. To kaga me amfanin gabas?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta janyo maka in Allah ya sa ya rufe wannan diwanin ba aka rufe sai wata shekara kai ko baka ciki ko baka san ai abin yake akwai ba. Kisa musulmi ya tsaya ya nutsu, shi addinin musulunci da Allah haka yana dan ya haɗa kan musulmai gaba ɗaya ba gaba. In wani mutum ya ma yafe mai ma afuwa kullum, in ba dan Allah ya mana ine mana afuwa ba da kullum sai ya canja duniya. To wata barna ce ba mai masa?
Gaske. Babu.
Kullum ta adi ake masa. Qur'anin a taka shi ba a aiki da shi. Kaga wannan Qur'anin ajiye shi ma aka yi guda, kuma shine gaskiya da annabi zai ba ce ku riƙe Qur'ani wallahi ba za ku bata ba.
Gaske. Gaske.
To yanzu an saki Qur'ani. Qur'ani ba sai dai kai sallah da shi, kai azumi da shi, magana aure ta taso a yi da shi, idan aikin hajji ta zo a yi da shi, dan haƙƙin makotaka an za ka yi da shi, rabon gado sai da shi, shikenan ba abin. Amma duk wata shari'a an ɗauke shi an sa shi a baya, ba za a yi da shi ba, saboda tsari na constitution bai ce a yi da shi ba. Da ma biyu ne ko kun yi, ai sun ce kowa ya, amma wannan littafin da muka ba ku tsarinmu, mutanen Ingila suka ce idan ya ci karo da wannan littafin naku to ku ajiye littafin naku Ƙur'ani da namu za ku yi aiki. Kuma aka yi an yadda, kuma aka sa hannu, kuma aka je Ƙur'anin mu ɗaya, don haka aka yi, kuma har yanzu a haka muke. Sai za ka ke ganin sai dai ka yi ƙoƙari ka yi gwargwadon abin da Allah zai taimake ka yi da shi, iya da suka ɗan yanka ma ka yi da shi ɗin. Amma batun a shari'a da wannan ai bai mata so ba. To ko gwamnonin da suke cewa za mu kwatanta ba za su iya ba, su ai su haɓa mana shari'a da wannan ba sai ka shirya. In gwamna ya ce shari'a da wannan, na rantse da Allah sai kurtun ɗan sanda fi ɗaukar albashi. Zai yi kuwa? Ko zai yi?
Ba zai ba.
Kaga ba zai yi ba. Shi sa ka ji na ce ma wannan yake rana yake aiki a musulunci ya fi wannan yake inuwa kawai yake ba da umarni, ba zai yi ba. Ka ko ayyaya kuma kuɗinka dama kai jagora ma sai ya fi na kowa ƙasƙanci. Da aka kawo wata kuɗi aka bayar, aka sai na Umar ice to a rarraba a komai. Kwamitinsa sai aka ce to abin da za a yi, Umar ga kuɗi an ce a rarraba, sai ce ku je duk wanda ku ya fi cancanta a bashi a bashi. Wallahi da aka zo sai aka duk kwamitin ba wanda ya fi talauci kamar Umar ɗan Kaɗa, shine jagoran duniya kuma shine halifatul Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ashe kullum abin da za a ci a gidansa da ƙyar ake kaiwa. Sai su Abdullahi sun yi ƙara-ƙara sannan aka yi abinci gidan halifa. In an ce kaza ce na mutane ne, wannan sai ta sa kun ga dai annabi ya ban aljanna, in na saki wannan Qur'ani kamar na saki maganar manzo Allah ne, sai in je gaban Allah wannan Qur'anin ya ce ai da na bar da ka bar su ba su yi aiki da ni ba, kuma magana ta lalace. Ka gani? Mun gani a tarihi a rubuce, sai na Umar bin Khattab wani ne yi dan samu kasuwanci haka ya samu ɗan abu sai ya ɗauko yadi yadi izo ya ce halifatul Rasulullah wannan a karkasa kowa ya ɗan samu, wani ya rawani, wani ɗan ka yan riga ko da ƙarama ce, kowa aka ba shi. Sai na Umar shi ma yadi ɗaya aka ba shi. Sai a gan shi ya fito da doguwar riga zo ya huɗu ba, ya ce ya ai wannan Salman Farisi ce salamu alaikum, huɗu ba juma'a ba, ya ce tsaya halifa, yadi dai da aka ba mu, na ganka da yadi zai uku wannan, ka gaya mana ya aka yi ka same shi don mu ji wa'azinka.
Yanzu kawai wani shugaba za ka yi wannan? Haka ba zai yi ba. Kuma duk malaman da suke jikinsu duk sun san karatun, amma ba zai yi a faɗe shi ba. Ka gani? Sai ce ina Abdullahi dan Umar kenan. Aka ce aka kira shi. Ice tambaya ta ake wannan doguwar rigar da nan ya na same ta. Yadi nawa na baka? Ice yadi ɗaya. Ya aka ka samu sauran? Ice eh, da nawa da aka bani. Da na ɗan Salman Farisi na siya sai na jona aka yi ma doguwar riga. Yana faɗa ce to kayi gaskiya, za mu ji wa'azin ka yi mana wa'azi, ga mana Allah. Da an samu saɓanin wannan sauke shi za su ce ya annabi wannan ba kai ka zo mana da wannan ba zai yi ba. Su akan haka sabon manzo Allah suke. Ka gani kuwa zai yi? Kaga ba zai yi ba. Sai dai addu'a kawai, kai gwargwadon abin da ka san za ka yi na alƙur'ani kai. Shine fitilar duniya ƙur'ani, shine fitilar lahira. Shine jagoran duniya, shine jagoran lahira. Amma yanzu ba haka ba ne, an bar shi ma a baya. Ɗai ɗai ne suka gano ƙimar ƙur'ani suke taimaka makaranta ƙur'ani. Ne karatun ƙur'ani yana neman rigar da zai sa, ai ta ɓaci. Abincin da zai ci ba za ka je ka tadda buhuna a gidansa ba, ai ta ɓaci. Algamar ta malam. Ba dole a shiga wahala ba. Ina cin abinci da ƙyar da ƙyar, ai ba zai yi ba. Allah ka sa mu dace. To shi ne Allah subhanahu wataala a nan ya ce duk inda ya kasance masu imani alƙibla ku ɗaya ce, ba don komai ba, don kada wasu mutanen samu hujja a kan ku su ce ko rarraba. Illal ladina zalamu minhum, sai wanda suka yi zalunci akan kansu. To fala takashawhum, Allah ce kar ku ji tsoron kowa a cikin su, wa kashauni, ku ji tsoro na ni kadai. Shi yasa in gaskiya ta zo ka faɗe ta, ko akan ka ko akan wani naka, bare kuma akan wancan. Ai haka ne ko? To ka faɗa a kanka, to kuma ai kaga magana ta ƙare. To shine Allah ce kar ku ji tsoron kowa, ni za ku ji tsoro. Zan na cika ni'imata a kanku, wala allakum tahtaduna, in kun ji tsorona ni kadai to za ku shiryu, za ku bi hanyar da nake so. Amma da kun kauce wa hanyata to magana kuma ta ƙare. An gane ai. Allah ka ban mu a hanyarka.
آمين.
Na
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا
ta'lamun. Kama arsalna fikum rasulan minkum. Allah ya ce kamar inda muka aiko manzo fikum a cikinku, an gane shine annabi Muhammad. Annabi Muhammadu dan Makka ne.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma kamar inda aka sani duniya sai da ta shekara 555 ba wani annabi a duniya. Allah ya tsaye da annabta tak, kowa ya zama kafiri. Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, sauran littattafan duk sai da aka rikita su, aka canja su, aka burkita su, kowa abin da ya ga dama yake. Tun tafiyar annabi Isa da Allah ce ma qataluhu wa ma sallaquhu walakin shubiha lahum. Ba kashe min Isa ba, kuma bayan ba kashe shi ba, ba a yi cross saliba ba, shine wa ma sallabu, ba su yi cross haka ba, walakin shubiha lahum. Amma mun ɗauki ɗaya daga cikin ta ɗaya musu mun mai da shi isan, sun kama Isa sun yi abin da za su yi da shi. To kaji yadda Allah ya ce. To kaga a nan Allah da ya tashi sai da ya bari duniya ta zama kafira, kowa baya cewa la ilaha illallah zalla, ba a faɗa. Duk wanda ka gani kafiri ne. Maka kuma dama nan ne ma kundin, duk wanda ka gani a makafiri ne. Gida ɗaya ne tak ba a rubuta ma gunki ba, gidan Hashim, gidan su Abdul Manafi, gidan su Abdul Muttalib, gidan su Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma Jibrilu Allah ya aiko shi, yan sun rubuta gunkin can goge shi, nan gidan akwai wanda zai fito a gidan, ba za mu bari a kamanta masa gunki a gidan ba.
Allahu akbar.
Su kansu wuta mamaki suke, sai a zo a rubuta da daddare, ai da safe kowa idan shi kwamɓale ne, an sa makuba an zana shi. Da dare ya Allah ce Jibril je ka buge shi, da ya zungurar da buka-bukai sai gun yara har ya rami.
Allahu akbar.
Haka aka yi saboda manzo Allah zai fito a gidan. Ba a so ma wata ran a ce da annabi ya kai ma iyayenka ai duk sun yi wannan bauta. Allah ce ba za a yi dan a tsare mutuncin annabi aka yi musu wannan.
Gaske.
Ka san duk annabi da ka sani Allah baya bari a taba shi.
Gaske kyau.
To bare ko manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan ta sa Allah subhanahu wataala da ya tashi dan ya nuna duniya waye annabi, na taɓa faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Adam shekara 1000 a duniya yana wa'azi, irin shekarun da idan aka shuka alkama da safe da yamma ake girbata a zamanin annabi Adam, saboda tsawon yinin wata 3.
Allahu akbar.
Daren ma wata 3, kwana ɗaya wata 6 ne wallahi zamanin Adam. Amma haka yin shekara 1000 irin wa'annan kwanakin. Mu yanzu ba alfarma annabi ke ci ba, sai kwanta ba ka gari saurin wayewa.
Wallahi gaskiya.
Da za a zunguro mana mu yanzu wata 6 yini, wata 6 kwanciyar, ka zauna a dare kai ta bacci, da ka tashi a ce koma dare ne. Ka ga ma ba rayuwa mai kyau. Ta ba za ta yi daɗi ba rayuwar. Wata 3 kana bacci, wata 3 ai ba zai daɗi ba. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala ya kallaci duniya da zai aiko annabi Adam, ‘ya'yansa ne da jikokin jikokin jikokinsa yake wa'azi. Yanzu ya musu wa'azi sai sun yi imani, da an jima sai su yarda. Haka fuskarin kai la ilaha illa ta ki kama ransu. Ya annabi Adam kuka yake, ku ji tsoron Allah. Kuma duk wanda ka gani daga tsatsan Adam din ya fita. Wallahi shekara 1000 da ƙyar isa mutum 40,000.
Allahu akbar.
Ka ku ai dole da tashin hankali.
Gaskiya.
Ya zo dabu da zai fati, ɗansa annabi shi su yi kiransa, ya ce ya shi su zo. Na yi wa'azi, na yi wa'azi, na yi wa'azi. Kai za ka canje ni a cikin ‘ya'yana, kai kaɗai. Duk wa'annan ba za su gaje ni ba, kai za ka gaje ni a wajen wannan wa'azin. Dan na ga ina wa'azin in ina kuka kana yi, su kuma ke masau idan su. To kai nake ganin za ka yi irina. To ai kaga shi uba ne. Kuma ya duba ya ga ‘ya'yan yana wa'azi shi ne yake karɓar wa'azin. Sannan aka bashi, sai ga Jibril ya zo. Allah ce abin da kai yayi daidai. Allah ya aiko shi manzo, littafi 50 aka bi annabi shi su. Aka ninka na uban 5 aka bashi. Yi shiga gwagwarmaya shekararsa 950 yana wa'azi. Irin waɗannan shekaran fa shekara 900 yana gwagwarmaya, yana bi mutane la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Ba wallahi duk da haka da an yi sallah, in aka yi sallah biyu suke, idan suke wannan sallar da lokaci ya dawo sai zo ya ce ku tashi za mu je a yi wa'azi. Sai ai mun yi wa'azi, ka ce mai sallah mun yi wani wa'azi kuma za ka yi mana, ka je wa'ancan da ba sa yi ka je ka yi musu wa'azi. To ka taɓa ganin musulmi ga annabin sa haka, annabi ce zo ka raka can ka ce ba za ka ba. Ai kaga imanin bai imantu ba. An gane annabi Idris daga annabi Shisu sai annabi Idris. Kaga annabi Idris tun yana matashi Allah ya aiko shi. Sunansa Abdurrahman, shi wanda babansa isa ma Abdurrahman, shi annabi Idris. Shi kadai karatun da zai a rana ɗaya, yawan darasu da ike yi, yawan darasu da ike yi kullum, ibadarsa daga safiya zuwa magariba ake tattara ibadun mutanen duniya a kai fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Sai mala'iku su ga an bincika, sai su ga a'a wannan mutum shi kadai yawan ibadarsa daidai take da yawan ibadar mutanen duniya, shi kadai ba annabi Idris. Allah ya kiran Idris daga darasu aka cire shi Idris mai yawan karanta abin da littafi 30 aka bashi, 30 daga rabbil alamina. Ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, shi ya fara ilimin taurari a duniya, shi aka fara sanarwa da shi. Aka fara gano lokatan sallah, lokaci kamar agogon nan a ce ƙarfe nawa kai, aka ce ƙarfe kaza ko na waya, to a nan aka fara fitar da shi. Da suka riƙa mutanensa sai suka gano ma to wani abun ba Allah ne ke yin shi ba, ilimin taurari ne. Sai ya ce arabi wannan ilimin da ka bani Allah ka jirkita shi, ko sun magana su ƙarya, dan in ya faɗi magana Idris in suka shiga suka fita, in suka faɗi magana su ma inda za ta yi daidai tasa haka tasa take daidai. Sai ce da Allah ka rikita shi, su faɗa su ƙarya. To tun daga nan aka rikita ilimin taurari. Sai ka faɗa ga shi ge har ka gani gaskiya ne, sai kai ƙarya. Sai ka zo ka sanar, sai Allah ya ce ai mun ce za mu canja, mu canja, ba za a yi abu ba. Sai ka ce za a yi ruwa, Allah ya ce ba za a yi ruwa ba. Kuma gashi ka gani a rubuce ga ruwan ne, amma abun Allah ya canja ma, kuma wannan canjin na Allah shi ne. To kaji saboda yawan wannan abun da yake ma annabi Idris a tarihi, sai Mala'ika ice ya rabbi ina so in kai wannan bawan naka ziyara, wannan kullum ibadarsa shi kaɗai daidai take da ibadar mutanen duniya. Allah ya ce to jika. In shiga adami shigar mutum ya tashi izo isauka a duniya, ije samu Idris ina cikin wannan karatun nasa, sai da ya gama suka gaisa, sai ce masa wane ne kai? Sai ce ni ne Azra'ilu. Sai ce to me wa ke wayan nan? Ku rinka ragewa da Allah, ana karatun Qur'ani ba a ɗaga waya, ko dai a tsallake can aje a yi ko ka a ɗaga ta. Karatun Qur'ani ne, wa idza qara'atul Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu, haka Allah ya ce. An gane, saboda nan duk mala'iku ne a wajen, in ana magana su ana ta wani sai su fita, ba ku san darajar Qur'ani ba, shine ka'ida. To Allah a rage, an gane. Kai ne Azra'ilu? Ice ni ne. Yace da Allah kashe ni. Sai kwanan ka bai kare ba. Yace ka duba girman Allah ka kashe ni. Sai ga Jibril, Allah ya ce ya baka dama ka kama ziyara kuma ya roƙe ka ka kashe shi. Allah ya ce kashe shi din. Sai ce to Idris ka shirya? Sai ce me ake ci? A za ka ɗan ji wani abu. Ce to fara. Da ya kara ma mutu ya ɗan tsikare shi a wani goye su ma ida, sai ce na mutu ce da saura. Sai ce to ci gaba, ai gaba ɗaya za ka ɗauka. Ya ce ba ɗauka gaba ɗaya, a hankali ake ha a zare. Sai da ya su masa uku annabin Allah Idris.
Allah.
Sannan ya zare ransa, ina zarewa sai ga kira daga fadar Allah, ya Idris kun bi izini, miƙe. Sai miƙe. Sai ya ce da Azra'ilu, da Allah ina so in roƙe ka, ka san wani ana ce ma Dirwani? Ya ce na san shi. Da Allah ina so kai ni gunsa. Dirwani eh. Ya ce ai sai an tsallake abubuwa kan aje. Ya ce me za a tsallake? Ya ce sai an je gun Maluku. Sannan ya ce kai ni gun Maluku. Ya ce Malukun ba da za a je gunsa ba ba kyau. Ya ce kai ni. Allah ya ce kai shi. Aka ɗau annabi zai aka ji gun Maluku. Ya ce Maluku an ce ba a zuwa gun Dirwani sai an zo gun ka. Ya ce eh. Allah na so kai ni gun Dirwani. Ya ce sai fa ka tsallake wuta bakwai. Sai ya ce ah, in tsallake mana. Ya ce ba ta da daɗi. Ya ce eh, sai in rufe ido. Na ce idan ka ba zai rufu ba, ƙarar ƙuginta ma sai ya sa ka buɗe ido. Kai ni dai. Ce to zo mu je. Da suka hau wuta hawiya ta farko, dama siraɗin guda bakwai ne, ya ga yadda take, da ya suma sai ya gwammace ma ƙwar ɗaukar rancen tsallake siraɗin. Ya suma duk ira mai izama wani iri, ya ƙojare ya ƙojare, amma da aka yi huɗu sai ce wa ba ƙyan tsallake bai ce da saura. Ice to da ai gaba da ai baya ne bike, to baya dai huɗu aka yi gaban ku ce ya za a yi. Allah sai ce to a ƙarasa da shi tunda an yi huɗu, haka aka ƙarasa da ana ƙarasa da shi. Sai ce da Maliku to ina Durwa ne? Yace ga can. Aka haɗa shi da Durwa ne. Yace malam aljanna nake so a nuna. Yace ba wanda zai shiga aljanna, Allah ya ce kar a buɗe kowa sai annabin ƙarshen zamani annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai Allah ya ce in yi ƙwanƙwasa ya ce waye, aka ce shi ne a buɗe masa. Haramun ce ga duk wani annabi ya shiga ta wannan ƙofa, kaga wannan ƙofa ba mai shiga ta. Sai ce to da Allah an ce akwai wani itace duba, icen duba, Allah da hannunsa ya dasa shi na iko na kumfai ko. Yace gaskiya ne, da Allah nuna mun shi gani. To me za gani? A ce kawai ƴaƴansa zan gani da tsarinsa. Sai ce to koma daga can, sai ya matsa da shi ɗaya. Durwani ilan kofo da wannan itacen duba ɗin yana gani ce yawa na gani mayar a mai wasu ya ɗafe ganyen shi kuma sai gashi a cikin aljanna ina reto. Sai ya sauko koma gindin bishiya ya zauna haka, sai ce kai ya haka? Ya ce ai baka shigo da ita ƙofa ba, kuma ka ga ba a shigo aljanna an ce sai an mutu, to tambayi a na mutu ai an kashe ni, an ce ba a shiga aljanna sai an bi ta wuta, na bi ta wuta, tambayi Maliku. In an shiga aljanna ba a fita, to kaga daga nan kaga zama ba inda zai. Eh, to ya tsallake duk abin da ake buƙata a tsallake, ya tsallake. Kaga ko yaya? Ya ce shi ba inda za shi, sai Allah ya ce ban sha'ana. Wani lokacin sai a fito da shi aka yi sama ta huɗu. Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Wani lokacin sai mu daga zuwa sama ta huɗu ban cikin ta. Itacen duba a nan Allah ya bashi yake rayuwarsa.
To sai da dab da za a aiko shi Allah ce to za ka sauka duniya, za mu aike ka, za ka yi aure, za ka yi yaya. Wannan fadu yana matashi ne, an gane aka yi ma wannan abu. To Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Idris ma'aikin Allah shekararsa 180, aka ba shi littafi 30, ya samu mutum 180,000 masu imani, wasu ma duk suka yarda. Kagan ka haɗa ga 10 ga 50 ga 30, 90 kenan. Aka aiko Annabi Ibrahim, aka bai Sufi Ibrahim, aka ce ƙwaya 20, aka ce guda 10, saɓanin ruwaya. Kaga an haɗa littafi 100. Annabi Ibrahim ba irin wa'azin da bai ba, gwarzon annabi ne. Dan a halitta Allah kaf in ka cire manzan Allah to ba ka masa, shi ya gwagwarmaya, kuma shi baban annabawa ne ma gaba ɗaya, shi Annabi Ibrahim Khalilur Rahman.
Sallallahu alaihi.
Da Allah ce yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna, to shajaratun din shine Annabi Ibrahim, ba bishiya irin wannan ake nufi ba, shine baban. Sai ka duba kissar asbabun nuzul, dalilin saukar kowace aya cikin Alqur'ani mai tsarki.
Allahu akbar.
Ka san zai Qur'ani ya faɗi kalma, amma kai me yasa waɗanda suke ɗaukar wasu abubuwa su karanta in ba asbabun nuzul ba, sai ya ɗauki maganar wata dabba ma a ce Allah ne faɗa, tunda shi Qur'ani ya taro magana ta fita mutum 100 a ciki, kuma Allah ya ce na ba ku labarin kaza. Misali akwai maganar ƙwaro a cikin Qur'ani, an gane ƙwaron kamar tururuwa.
Na.
Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Haka Qur'ani ya faɗa. Sai aka ce maka suratul naml za a sa, saboda abun mamaki tururuwa ta yi magana tsakar dare. Annabi Sulaiman ya to da jama'arsa, su kuma sun to roƙon ruwa, ba a yi ruwa ba. Ta ɗaga kanta haka sai ta hango Suleiman da mutanensa, ƙura tana tashi. Ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, la yahdimannakum Suleiman, kar Suleiman ya tattake ku, wa junudahu, da rundunarsa, wa hum su Suleiman da runduna la shi'ur ba sun ku fito roƙon ruwa ba. Sai Allah ya ce to ba mu bai annabi labari. Annabi Suleiman daga nesa ya ji magana tururuwarsa, kamar kana can titi shi yana nan, da ta yi magana sai ji karɓa kunnensa.
Allahu
Yana zuwa sai a tsaya daidai ramin, sai ya leƙa ya ce ina hin ɗaya, ta ce ga ce fito. Tururuwa fa ya kirawo daga ramin ta fito, ya ce na ji maga kan mu tattake ko Allah ya gaya mutu ba za mu take ku ba, za a shayar da ku da roƙon ruwan wasu ku, mu za mu roƙi Allah ruwa ko koma rami. Ai kaga da mamaki a ce tururuwa ta yi magana, kuma da ta yi magana sai ta kai mutum kuma ya ji magana annabin Allah.
Gaske. Allahu akbar.
Akwai suratul Nahli, surar kudan zuma, akwai Ankabut, surar gizo-gizo, akwai Bakara, surar saniya. Duk irin wannan Allah ya farfada ne saboda akwai ɗan abun mamaki ko Allah ya kamanta. Kaga na gizo-gizo Allah sai ya ce kan ku zamo ba kamar gizo-gizo, ya kera gida idan bayan gida ya kwana. Ai kaga bai amma ko ya Allah ya ce wulakantaccen gida gidan gizo-gizo, ya kera ciki da baya ya kwana, in abinci ya zo ya ɗauke shi ba gida.
Allah.
Allah ya ce to kan ku yi haka, ko zama ba ku da amfani, bai kamata ba. Allah ka samu dace.
Amin.
Kaga wannan yan uwa, Allah subhanahu wata'ala to abin da ya tsaro kenan. Shi yasa kaga ita rayuwa kam ta addinin musulunci tana bin a sauƙi ne, cikin sauƙi, cikin hankali. Kuma da Qur'ani zo sai share komai. Duk wani annabi da Allah ya aiko da littafi, ran da annabin ya wafati littafinsa ya ƙare, annabtarsa ta ƙare, mu'jizarsa ta ƙare. Amma Annabi Muhammad ran da ya wafati, ranar Qur'ani da bunƙasa a duniya.
Sallallahu alaihi.
Allah.
Ko baka isa ka canja wannan Qur'anin ba, ko wasali ka ɗauke malam, in malam ya zo wanda ya san Qur'ani sai ce nan akwai wasali a sa, kuma sai an sa.
La ƙara lafiya.
Gaske.
To ai ka tambaya aran ma ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace.
Amin.
Kuma ya ce la yatil batil, wata barna ba za ta zo ba kana nan haka bayan baka nan. Allah ya ce nawa ne, ni zan tsare abina. Ba gashi ya tsaru ba. Duk inda aka yi, duk yanda za a yi nasarar ibushe Qur'an nan yayi abin yaki.
Allahu akbar.
Inda ai duk mun yawata mun gani a wani wajen Qur'an nan ma a Kano ma da za aka ce za a daina karatun allo, amma za a mai da shi boko, a tsara makarantun boko. In yaro zai karatun boko za a rubuta ma jikin allo, an gama a shafe. Ka ce an tsokano Allah, Ka rubuta Qur'ani ka sa dasta ka shafe shi. Kaga wannan shirme ne. Kuma aka haɗa kai da 'ya'yan malaman kuma suka ce eh ayi. Amma da yake Allah ya tsara mun sai magana ta wargaje. To ai so ake a daina rubutun Qur'ani. In baka ɗau allo ka rubuta Qur'ani baka isa ka haddace shi a takarda ba, bare jikin garu wannan. Ko yaran da suke hadda ba muna ganin hadda ba buji buji ce ba. Da ka tambayi yaro sai kasa komai. Tunda na ga yaron da ya haddace Qur'ani na rantse da Allah ya kasa rubuta qul huwallahu.
Allah.
To nan kaga da hadda aka, amma a haka ya rubuta qul huwallahu ya ta da madama ya ce ai na san sai ka je gida, ya ce eh, na ce to ta aikata. Ai to ai kan kure takura shi da yawa. Ka gani? To shi in baka yi shi kuma ba Qur'anin kana so ka rubuta shi ko a Allah ma sai ka yi da Hausa. Da Hausa za ka rubuta shi, in ba da Hausa kai karatun Qur'anin ba zai ba. Sai ka rubuta shi alu an baki wauzal ba alu baki lannan haƙuri, ba haka ake yin sa ba. Don ba da wannan kai ba za ka san Qur'anin ba. Kaga dai a larabci babu alu, ko akwai? Babu, sai alifun aka sani, ko ba haka ba? To da wancan da muka yi karatun alu an baki, amma sai ake cewa an baki mawafi.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
To haka ake buƙatar musulmi ya tsaya tsayin daka, ko ba haka ba?
Eh.
Yawwa. To Allah subhanahu wataala da ya tashi gwanintarsa da buɗawarsa sai ya tsaro duk annabawan ke in yanke kowanne ya gwanintarsa a gun Qur'ani. A taura aka bi Annabi Musa, wallahi mutum 500,000 ya tsallake da su tekun nan, amma wanda ya tsallake da su ka san matsalar ta faru, sai ce ina Yushau, ce gani. Sannan dab da za a aiko Yushau su ma, amma ba a aiko shi ba annabi Yushau. Ina Haruna, ya ce gani. Ina Huzikilu? Huzikilu shine wanda ina wa Yohana su babar Musa wannan akwatin, shine wani zamanin Annabi Musa, shi kuma shi kera akwatin, tace kai mun akwato nan an danna shi a ruwa ba zai shiga ba, ruwan ba zai shiga ciki ba, ko ba zai nutse ban an saka shi. Ice kana ina? Ce gani. Ce za ku shiga cikin kibda, Allah ya tsallakar da mu teku, za ku tafi da su, in kun je kun gano mutanen kar ku baza ma kowa izini za ku zo ga yawa. To matsalar sai aka ɗauki bani Isra'ila sai aka haɗa su. Annabi Musa ce in kun je kun gano tsarin mutanen ne kaɗai za ku ga. Aka zo aka bi kibdawan nan suna gangara, yaron su ƙarami kaɗan ne bai ƙarasa tsawon dabino ba, tafke ke hancinsa ma ya fi ka a daga wata. Allah tafka tafka, ai ba ƙananan mutane mu ne ba, ƴan gusi gusi mu ne ƴan ƙananan mutane masu yawan tsoron Allah, masu yawan koma ga Allah. Wannan Allah ya zaɓe su dan ya muku rahama. Wallahi da shiga mutanen nan sai yaron ya ce kai me ka shigo ni nan? Yushau ya ce eh shigowa muka yi dai alƙarya dan mu ganta, ku ajiye kayan ku nan. Shi kadai ya fizgi dabino ya saba aka faɗa ya kora su cikin gari. Duk wanne ya sa wannan icin dabinon ma kamar zai ka san ko kamar kaurin abin nan ne ka dirka ne ka ɗauke shi ka ce da mutum shige gaba, ai ya shige.
Allah.
Aka kai su gun sarki, sarki ce wannan ya aka ka tsallako tekun nan?
Sai.
To wallahi mu da wanne ya tsallako da mu. Suka ce to sarkin ya ce da kashe ku zan yi, amma zan muku afuwa, ku share garin nan gaba ɗaya, a ba su tsintsiya ta tsaye. Aka ba tsiya suna ta aiki ba sa Yahuda sa suke ce ai ka gani shi Musa ya tsallakar da mu, ina shi ina shigo wannan garin, ba kware ba mu da Fir'auna ba da ya kama nan garin. To kuma Allah gwani ne, sai ya jefa mutanen garin bacci har sarki gari ya tsif. Annabi Haruna ya ce to Allah yana mun mu gudu ba, ma'ajiyar mu tsintsiya suka ajiye tsintsiya suka gudu gun Annabi Musa. To wa'ancan bani Isra'ila sai suka bazu cikin mutane, ga ai Isa makasa zai kai Musa makasa zai kai, wallahi wa'annan mutanen ko kwara Fir'auna da su tabka tabka ba ku ga girman su ba. To ba shine da Annabi Musa ya ce muna da Allah, Allah da ya tsallakar da mu teku, me wa'annan? Sai suka ce gaskiya ba za mu tau ba. Babban su ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna.
Amin.
Kaji ba wannan ya muku wancan gwaninta kuma ku zo ku yi wannan.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ɗauko kissan labarin yake bai annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
shi sa Qur'ani duk abin da ya zo sai Allah ya ɗauko labarin wancan sai ce da annabi ga yanda aka yi. Dubu su 500,000 ba suka ce da Annabi Musa izhab ka tafi anta kai wa rabbuka da Ubangijinka faqatila ku je ku yaƙe su inna hahuna mu muna nan ƙa'iduna muna zaune, kowa ya zauna haka. Su 500,000 suka ce ba inda za su.
Musa ya ce a'a, wani irin mutane ko suka ce a'a, ka je da Ubangiji in kuka yi rinjaye. Kaga sun manta duk wannan abin da ya fara baya. Wallahi a nan Allah ya sa musu dimuwa, su ba su koma cikin gari ba, kuma su ba su mutu ba. Da sun tafi sun tafi sai su ga sun dawo da suke. Haka su kuma mutuwar su ta zo, Allah ya halakar da su. Aka bi Annabi Musa sababbin mutane wa'ancan ɗan an halakar da su a daji. Dan ba su ga aya a baya ba, da sun ga aya ai sun tsallake, kuma Allah zai musu afuwa, zai musu rahama. Haka Annabi Isa dan Maryam shi ma haka aka yi da mutanensa. An gane, haka Annabi Nuhu shi ma haka aka yi, duk mutanensu ba su sha ba, duk halakar da su aka yi, amma shi Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam shi kaɗai ne ya tsallakar da mutanensa gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Jibrilu ya zo gun Annabi da bishara. Shi Annabi Allah duk wata alaka da duk wata nasaba da duk wata ƙauna a ran alkiyama wallahi yankewa take. Ice Jibrilu kowace, ice kowace alaƙar ka ce kawai Allah zai kalla, ita kaɗai za ta yi aiki a ran alkiyama, amma duk wata alaƙa sai Allah ya katse ta, duk wata nasaba Allah ya katse ta, duk wata ƙauna Allah ya katse ta, amma taka ita za ta yi aiki, alaƙa Annabi ita za ta yi aiki. Da Allah mu ne al'umma Annabi, ba za mu ji daɗi ba a ce mu alaƙar mu da Annabi tana nan, ƙaunar mu da manzon Allah tana nan. Ai kaga magana ta ƙare. To yasa kake ganin shi musulmin da ya riƙe Alƙur'ani yake kamanta aiki da shi ko yaya, to ya gode wa Allah. In sako yayi ya nemi gafara Allah ya gafarta masa. Akwai wanda sun zauna ga su ga annabin suka yaƙe shi, Allah ya halakar da su. Su kullum ma tunaninsu ya za su kashe annabi, kullum tunaninsu ya za mu kashe shi, ba ma a kori a kisa. Kai ko yanzu baka gan shi ba, ƙaunarsa kake, tunaninka ma ya za ka yi ka gan shi, me zan yi in kwanta in ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum tunanin al'umman manzon Allah kenan. Kaga mu sai mu gode wa Allah, ba mu gan shi ba, mun fo inda suka gan shi imani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ba mu gan shi ba, mun ga wanda suka gan shi aiki da ganin nasa. Da su sun gani ba sai ake mai amfanin ganin.
Gaskiya ne.
Kaga ba shi da wani amfani.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Isa Aba Jahal da ya rasa yadda zai da Annabi, ya buga ya buga, sai ce Utubatu dan Rabi'a, ya ce na'am, waya za a manna ce yadda ka gani? Sai ce ni abin da nake so in ga baya tafiya a doron ƙasa. Sai suka ce to abin da za mu a haɗu, aka haɗu su 41, aka je gidan Abu Sufyan, ya za a yi?
Allah.
Sai aka ce kawai yana yawan fita ƙofar gari ya zauna, mu ɗau makamai mu je mu matuka. Suka kulla wannan, kowa izo aka zazzauna ana zaune, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaida kai, wayannan mutanen naka sun ce za su dake ka yau. Allah ya ce to ka gaya musu falyada'u nadiya sannada'u kalla wasjud.
Mata. Zama da wanda
Allah ya ce sun ce za kira za su haɗa ‘yan dabas, ka ce to falyada'u nadiya, su kira ‘yan dabas, sannada'u zabaniya, mu kuma zabaniya wata ma za mu ce su zo duniya, mu ma ai muna da ‘yan dabas.
Allah
To in daba ce ya ba Allah daba, shi yana da waɗanda kai ɗaya ma ya gagare ka. Annabi yana cewa falyada'u nadiya, alhamdulillah, sannada'u zabaniya, kalla. Karab sai Aba Jahal ya ce to me kake nufi?
Allah
Sai ce a gashi na faɗa. To haka ne abin da zan faɗa, gashi na faɗa. Sai ce to su waye zabaniyawan, tunda ya san magana yayi shi Aba Jahal. Sai ce a wasu ne, sai kun taɓa ni za ku gan su, ku zo ku tattaro duk ɗin ku zo. Wa ya gaya ma? Ce Allah ne ya gaya. Yace kun haɗu wai za ku zo gona ko ku yi wani abu. Ya ce shi ku mutane ne, shi zabaniyawa ne ma. Wai ka gaya mana suwa? Yace ni ba zan sai kun taɓa ni. Abu Jahal ce to ba za a taɓa ka din ba. Sai ya je tattara mutanen ce kai ku ƙyale shi. Ai ya san magana Annabi bai taɓa tun da yake bai taɓa musu ƙarya ba ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kansu suke ce masa al'amin. Wannan sunan fa su suka saba isu suka saba saboda gaskiya Annabi. To kuma ya zo ya ce ga abin da Allah ce sai Abu Jahal ce to abin da za mu yi mu canja shawara.
Allah
Ina zuwa gidan Abdullahi bin Arqam a je a yi sallah. Mu tara hanya, aka ce ai da tara hanyar da kira wancan duk ɗaya ne. Dabara dai za suka ce to ai matarko. Wani Annabi za a yi wa tarko, aka ce a yi. Suka cikin dare suka rarake wani rami mai zurfi, sai suka kawo Tsinkaye na karan alkama aka faffarke shi, aka faffarke shi, suka sakalkala shi yadda ko dutse ka jefa dutsen zai fada. Suka kawo tabar makaroni suka shimfiɗa, suka ce idan ya to ya kauce gun, kun ga ba zai taka tabarma ba, ko da shi za mu kai. Kun ga dai ba kama shi muka ci ya fada da kansa, tarko ne ya kama shi. Ka ji wani tarko, wai annabi kuma za a yi tarko, shi da yake da Allah, Allah ce.